Ga tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wani ya ce, "Assalamu alaikum akarmakallah, shin ya halatta mutumin da zai fitar da zakka ya ba da rabin zakkar kuɗi, ya ba da rabin zakkar kuɗi tsaba, kuma rabinta ya bayar da kayan da yake siyarwa na ƙimar kuɗin? Kamar zakkar miliyan 1 sai ya ba da 500,000 cash, ragowar kuma sai ya bayar da yadin shadda. Ragowar sai ya bayar da yadin shadda." A wannan bai halatta ba. Zakkar kuɗi, kuɗi za a bayar. Zakkar kayan abinci, kayan abinci za a bayar. Zakkar dabbobi, dabbobi za a bayar. Sau da yawa mutane hikimar shari'a tana ɓuya a gare su akan irin wannan. Na farko dai hikimar shine mutum ya gode ma Allah a cikin wannan dukiyar da Allah ya bashi jinsinta, cewar wannan dukiyar da ya samu baya ƙyashin ya fitar da haƙƙin Allah. Kun san zakka abin da take nufi, an ɗauko ta daga tazkiya, tsarkakewa. Za ta tsarkake mutum daga ƙwauro da ciwon rowa, hanawa. To yayin da abin da ka samu kake jin daɗinsa, kana ganin ka same shi, kana lissafin, ka lissafa, ka yi noma, ka samu buhu 100, daga ciki ka fitar da buhu 10, ka ce wannan shine haƙƙin Allah. Wannan yana daga cikin abin da zai baka wannan tsarki na zuci, ya tsarkake zuciyar daga cutar ƙwauro da rowa da ƙyashi. To wannan ɗaya daga cikin abin da ake so kenan. Haka zalika kuɗi ɗin kuma, musamman a ita zakkar kuɗi duk ta fi, wato baka san irin buƙatar da mai wanda ya cancanci a bashi zakka yake da shi ba. Wataƙila in kai kana ganin cewar ai kamata ya yi ka biya masa wato kuɗin haya, wataƙila akwai abin da ya fi kuɗin hayan nan a wajensa. Wataƙila zai samu tausayawa daga mai gidan hayar ya ɗan ɗaga masa ƙafa, amma akwai abin da ba zai samu tausayawa ba. To sannan yau da safen nan nake karanta wani ɗan report a cikin jaridar Economist ta London, cewa sun bibiyi wata ƙungiya da suka rinka raba taimako a ƙasar Kenya duk wata, wato wanda suke bayarwa ana ba da dala 22.5 ake ba ma a fakirai a Kenya. Akwai waɗanda idan aka ba su na wata ɗaya, za a gaya musu kan cewar za a ci gaba da ba su na wata ɗaya ɗin nan har shekara ɗaya. Akwai waɗanda kuma za a tara musu gabaki ɗaya a ba su na shekara ɗaya lokaci ɗaya. Akwai wanda kuma za a ba su ba tare da an gaya musu kan cewar za a sake ba su ba. Saboda haka suna ganin wannan wanda aka ba su shine kaɗai. To abinda dirasar ta nuna, waɗanda aka ba su a dunkule da waɗanda aka ba su da zimmar cewar za a ci gaba da ba su har tsawon shekara ɗaya, cikin shekaru, na manta ko shekara nawa ne suka faɗa, yau da safen nan da nake karanta, su waɗanda aka yi musu wannan aka ba su a dunkule da kuma wanda aka yi musu alƙawarin za a ba su, wato kusan gabaki ɗayansu sun kafa kansu akan harkar kasuwanci, sun samu wadata, sun fita daga cikin wannan buƙatar. Saboda haka suke abin da suke so su nuna shine kan cewa sun fahimci cewar bayar da taimako ga fakirai wato yana fitar da su daga cikin talauci, wanda shine maksudin zakka, shine maksudin zakka. Amma waɗansu mutane sai su rinka ganin kaɗan tattarfa ma ɗan kaɗan haka dai, a ce dai kar dai a ce ba a bayar ba, ko kuma a ce ai mutane in ka ba su, wani bai san yadda zai ba, wani in ya ga kuɗi masu yawa sai ya je ya ce zai ƙara aure.
Sai ya ce zai ƙara aure, ko in ba shi da talabijin ya je ya siyo talabijin, ba zai tsaya ya yi buƙata ta asasi ba da sauransu. Duk irin wannan mummunan zato bai kamata a rinƙa yi ba. Sai dai wajen zakka ka bayar kamar yadda ake cewa abin da zai fitar da mutum daga cikin talauci daidai gwargwado. Babu laifi yayin da ya zamanto tsanani ya yi tsanani kuma talauci ya fantsama kan abin da za ka ba ma, ka dunkule mai yawa ka ba ma mutum ɗaya, ka raba ga waɗanda suka fi haka, saboda tunda akwai hali da zai zamanto abin da ake so sauƙaƙawa, wato sauƙaƙa talauci, ba gusar da shi ga baki ɗaya ba. Yayin da hali ya zamanto haka, kamar irin yanzu nan yanda ake cikin halin yunwa, yanda ake cikin halin yunwa, to a duba a ga kan cewar a wazza wato a raba ta yanda zai zamanto mutane da yawa sun samu, sai ga wannan ya fi hikima bisa a dunkule a bama waɗanda yake a yawan su bai kai a ce an rarraba ma mutane gaba ɗaya ba. Amma dai koyaushe mu rinka tsayawa akan wato abin da shari'a ta hukunta, hikimar shari'a ita tafi. Na akwai wata? Na'am.
Ko son rai ma zai iya ware kayan da bai saka ba sai da kasuwa ya ba da.
Eh, wannan kar mu tuhumce shi, tunda dai aka ce dai bai halatta ba, kawai bai halatta ba. Mutum kuɗi ne ka fitar da kuɗi, ba kaya ba ne. To sannan wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan alkhairi, don Allah tambaya kamar haka. Assalamu malam, Allah ya dube ka ya faranta maka ya jaddada wa Hajiya Rahma da magabatan mu baki ɗaya, Allah ya biya bukatu baki ɗaya, amin. Dan Allah, idan mace za ta yi umra za ta iya sa kobashu da safa da niqab? Allah ya saka ma da aljanna. Eh, mace za ta iya sanya takalmi sau ciki, shine kobashu, za ta iya sanya safa ta kafa, amma ba za ta iya sanya safa ta hannu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala talbasul al-quffazain, mace ba za ta sanya safar hannu ba, wala tantaqib, kuma ba za ta sa niqab ba. Za ta iya rufe fuskarta, amma ta sanya niqab wanda yake a sifar fuska kamar mask kenan. A niqab dai wanda aka sani, wanda aka yaga samansa haka, wanda za ta ɗaure ido ya fito, ba za ta sa ba. Amma idan wanda yake za ta sa ne ta kai, wanda yake zai rufe fuskar gabaki ɗaya, ko mayafi wanda zai rufe fuskar gabaki ɗaya, babu laifi. Amma abin da zai sa wanda zai ɗaure a fuskarta shine ba za ta sa ba, ba za ta sa niqab ba. Kuma mace ba ta da wani tsarin kaya na ihrami da aka sanya mata, wannan kawai aka hana ta. Wala tantaqib mar'a wala talbas al-quffazain, shine kadai abin da ya zo mata. Amma saura duk za ta sanya irin kayan da take so. Abinda mata suke sawa, kaga sun je sun ɗinka fararen kaya da wando da doguwar riga, kaga ya zo kuma ya matse su, suna ganin wannan shine ihrami. Wannan kuskure ne. Mace ta sanya atamfarta da mayafinta, ko ta sanya hijabinta, ko ta sanya abayarta, duk babu takura a gare ta wajen abin da za ta yi ihrami da shi. To sannan wannan ya ce malam, Allah Ubangiji ya ji kan hajiya, Allah ya haɗa ka da iyayenka da iyalanka a gidan aljanna, amin. Malam, kuɗi ne aka turo min, ban san wanda ya turo min su ba, kusan shekara 3 yanzu kenan. Na je har wajen manaja, amma ya ce shi bai san ya zai yi ba ya mai da kuɗin, bai san ya zai yi ya mai da kuɗin ba, saboda senda ɗin ba account ɗinsu ba ne. To tambaya ta, shin tunda wanda ya turo min ban san shi ba, kuma gashi ba musulmi ba ne, zan iya yin sadaka da kuɗin? Saboda malam, kuɗin sun daɗe a wajena shekara 3, kuma shi manaja ya ce sai dai na bar su har lokacin da wanda ya turo kuɗin zai nema. Malam, dan Allah me ya kamata na yi domin na tsira? Allah ya saka da alkhairi, amin. Eh, to kana da zaɓi ɗayan biyu, ko dai ka yi amfani da kuɗin, ka ɗauke su a matsayin bashi, duk sanda mai shi ya zo sai ka bashi. Wanda yake wannan shi ne ɗaya daga cikin hukuncin tsuntuwa, ɗaya daga cikin hukuncin tsuntuwa kenan. Na biyu shine kai sadaka da shi, Ka barranta. Ko da daga baya ya zo suka ce masa ka riga ka yi sadaka, saboda haka sai dai ya nemi ladansa wajen Allah jalla wa'ala, wanda in kai haka ka riga ka kuɓuta. Saboda haka idan ma kai amfani da kuɗin amma da zimmar cewa duk da ka samu za ka biya, wannan ya halatta kamar yadda.
Ciwo kansa ya ce ya ba kansa.
Na'am.
Ya ce ya ba kansa sadaka, mabukaci ne.
Ya ba kansa sadaka saboda shi mabukaci ne. Mutum ya taɓa yin kansa sadaka, malam gani ma Nura. Na'am, akwai security implication. To malamin security, me security implication? A to ai yayi, ya ce duk ya je wajen manaja da sauransu.
Wannan cin kuɗin zai iya dawowa ma part of wani kuɗin ne da aka yi finance.
To kun ji dai ta security, sai mutum yayi a hankali, ya yi taka tsantsan, sai ya nemi shawarar lauyoyi. To sannan wani ce Allah, assalamu alaikum, Allah ya ƙara inganta lafiya ya kuma tabbatar da albarka cikin rayuwa da ta iyali. Akwai wani bawan Allah wajen aikinmu da ya aurar da ‘yarsa ga wani mutum. Bayan wasu 'yan shekaru sai mijin yarinyar ya yi ridda ya koma addinin Kirista. Uban yarinyar ya samu labarin haka amma bai ce komai ba. Har yayansa ya je masa don su tattauna akan matakin da ya kamata su ɗauka a matsayinsu na iyali, amma mahaifin ya ƙi ya saurare shi. Da aka yi bincike sai aka tarar ashe shi mijin 'yar tasa ne ya samar masa aiki a wurin da yake aiki, kuma lokaci bayan lokaci yana taimaka masa, wanda ta yiwu shi yasa ya kasa tunkarar surukin nasa kan lamarin. A halin da ake ciki dai yanzu ita ma 'yar ta koma addinin Kiristanci, kuma har ma ta fi mijin zaƙewa kan addini. Sannan Allah ya albarkanci wannan aure nasu da samun yara biyu duka maza. Tambayoyina su ne kamar haka. A mahanga ta addini, wani mataki ya kamata mahaifin ya ɗauka a lokacin da ya samu labarin cewa mijin ‘yarsa ya zama Kirista? Eh to, wannan sai dai ta zama to tambaya ta nazari kenan, tunda ɓarnar ta riga ta faru. Wajibi a lokacin shine ya taimaka mata ta fita, shine ya fito da ita daga gidan, tunda aure ya riga ya mutu. Yayin da miji ya yi ridda ko mace ta yi ridda, aure ya riga ya warware. Aure ya riga ya warware, sai dai ba za a yi hukunci da tabbatar warwarewarsa ba har sai idan lokacin idda ya wuce, ɗayansu bai dawo musulunci ba. Idan da a lokacin nan aka inda a lokacin nan da ya ɗauko ta tana cikin idda, in kafin idda ta ta ƙare sai ya dawo ya musulunta, to shikenan sai a mayar da ita su ci gaba da auren su, ba sai an sake wani sabon aure ba. Amma yanzu bayan wannan abin ya riga ya faru, me kuma za a yi? Wannan wato shine mutum ya sayar da lahirarsa da wani ɗan tumuni ɗan ƙanƙani. Ɗan abin duniyan da yake samu shine ya tsone masa ido, ya kasa ɗaukan matakin da yake shine a daidai. Ce shin akwai wani laifi da Allah zai kama mahaifin da shi akan halin ko in kula da ya yi lokacin da labarin hakan ya zo masa, wanda ya sa ita ma yarinyar ta zama Kirista? Kwarai, shi ma akwai, ya taimaka akan ta zamanto Kirista, ya taimaka kuma akan ya tabbatar da ita akan saban Allah, tunda lokacin tana musulma ta ci gaba da zama da shi wanda yake ya riga ya zama Kirista. Yace shin akwai wani aiki a duniya ko dukiya da ya kamata musulmi ya bar addininsa saboda su? Ina, wannan ai bai kamata ma kai wannan tambaya. Wace shawara malam zai ba wa iyaye don gujewa faɗa cikin irin wannan mummunan hali? Ya ji tsoron Allah, duniyar nan ba komai bace. Duniyar nan ba komai bace. Abinda yake ganin ya samu, in ka ce in zai kwatanta da irin asarar da yayi, ai ba ma zancen kwatantawa. Allah madaukakin sarki ya sauwaƙe. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم إنا موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم يسر أمورنا وفرج همومنا واكشف غمومنا ونفس كرباتنا واختم بالصالحات أعمالنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فرج عن إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أيدهم بنصرك. اللهم أنزل على أعدائهم بأسك يا قوي يا عزيز. اللهم اجعل الدائرة عليهم. اللهم اجعلهم أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.